Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Makirci na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Kyakkyawar ƙorama ce mai ɗauke da furanni, shukoki, ciyayi koraye sharshar. Inna ce zaune bisa kan kujerar ƙarfe, ga Imran zaune kan ciyayi ya ɗora kansa bisa cinyar Inna yana barci mai daɗi. Ga iska tana ta busa su mai cike da ni'ima da ƙamshi mai daɗi. Suna zaune a gaban ƙaton wani teku wanda a iya hangen ka ba za a ga ƙarshen sa ba. Ruwa ne mai haske tartar, sai walƙiya yake yana kashe ido. Inna ta ƙura kogin ido tana nazarin yadda kifin cikin ruwan ke yawo a ciki. Tsohuwa Nabika ce ta ɗauko kanta a cikin ruwan. Gaban Inna ya faɗi, mamaki ya kuma cika ta. Ta soma tunanin ina ta san wannan matar mai kama da mahaifiyarta. Tabbas ta taɓa ganin ta amma ta rasa a ina ne. Tsohuwa Nabika ta fito daga ruwan cikin fararen kaya da ratsin girin ɗin. Duk jikinta a jike yake, sai dai saboda kaurin tufafin bai nuna alamar sassan jikinta ba. Fuskar ta cike da annuri ta nufo wurin Inna tana murmushi. Ta ce cikin maganar ta wadda ke bin iska, "Rabi'atu binta Ahmad, ina miki barka da zuwa fada ta. Bari na yi miki wani ɗan aiki a kunnenki kafin ki wuce. Kuzaimatu, miƙo min wannan ƙwaryar." Sai ga Kuzaimar ta dawo daga bayan Inna, jikinta rufe da lafaya girin da ratsin fulawoyi mai ruwan kwai. Ta miƙa wa tsohuwa Nabika ƙwaryar, kana ta wuce. Tsohuwa ta matso kusa da Inna, ƙamshin turarenta mai daɗi ya daki hancin Inna. "Rabi'a, ina so ki kwantar da kanki gefen hagu." Inna ta yanda ta ce ta kwantar da kunnenta na hagu yana kallon ƙasa. Tsohuwa Nabika ta shiga zuba mata wannan ruwan da ke cikin ƙwarya a kunne. Inna na kunnen Inna na dama, ruwan yana fita daga kunnen hagu. Tsananin azaba Inna take ji, amma bai sa ta buɗe baki ta yi kuka ko ihu ba. Face ambaton Allah da take yi a zuciya, har tsohuwar ta gama zuba mata ruwan ta matsa gefe. Nan take wani irin ɗan ƙaramin nama ya faɗo ƙasa daga kunnen Inna yana fitar da tururin zafi. A cikin sakan ya ɓace ɓat. Inna ta ɗago kanta tare da sanya hannunta duka biyun ta rufe kunnenta saboda azabar ciwo da yake mata. "Rabi'a, buɗe kunnenki yau ki ji muryata da kyau. Na tabbatar yanzu zaki tuno a inda kika waye ni. Komai zai dawo miki sabo. Ki yi haƙuri da abin da ya faru, na yi hakan domin ya kasance baki sanar da kowa labari na ba. Ki kuma yi min afuwa kan ciwon kunnen da zaki fama da shi mai azaba da raɗaɗi tare da ciwon kai sosai. Ga maganin da zaki nema ki yi amfani da shi, insha Allahu zaki samu waraka daga ciwon kunnen. Ki samu man habbatus sauda mai kyau, sai a dinga ɗiga miki a kunne ɗan kaɗan tare da jiƙa garin habbatus sauda sai ki sha. Sai kuma ki riƙa shafa man habbatus sauda a goshinki da bayan kai domin samun waraka daga ciwon kunne da ciwon kai mai bugawa insha Allah. Ki kuma haɗa wannan haɗin maganin ciwon kunne. Ki samu cokali 3 ƙarami na garin tafarnuwa, ki zuba garin a cikin ruwa a tukunya mai kyau, ki dafa shi sosai. Bayan ya dahu sai ki ɗebi cokali 3 na man zaitun ki zuba a cikin wannan ruwan garin tafarnuwar da kika dafa. Idan za ki kwanta bacci da daddare sai ki ɗiga a kunnenki, ki sa auduga mai tsafta ki toshe kunnen zuwa safiya. Za ki maimaita kullum sau ɗaya har zuwa lokacin da za ki warke insha Allahu. Ga masu fama da ciwon kunne za ku iya gwadawa insha Allah. Allah ya ƙara mana lafiya. Inna Rabi ta shiga girgiza mata kai alamar gamsuwa da bayananta. Duk kuma wannan hirar da suka yi, Imran bai farka daga barcinsa ba. Tsohuwa Nabika ta yi sallama da Inna sannan ta koma cikin ruwan nan tana ɗaga wa Inna hannu. Iska ce mai fitar da sanyi take kaɗawa, shine sanadin tashin Inna daga nauyin barcinta mai cike da mafarki na ban al'ajabi. Inna da abin da ya faru na aljanin Fadila bata sani ba, domin barci ne mai nauyi ta yi. Ta tashi zaune tana waige-waige domin ta tabbatar a inda take. Zafin da kunnenta ya fara yi mata shine ya ankarar da ita cewa mafarki ta mai kamar a zahiri. Nan take komai ya dawo mata sabo. Ta tuno da ranar haihuwar Imran, irin taimakon da tsohuwa Nabika ta mata, tare da mafarkin da ta farka yanzu.
Maganganun da ta gaya mata suka saukar mata a ƙwaƙwalwarta, suka dawo mata. Hakan yana nufin sanadinta ne na kamu da ciwon kunne? To wannan shine maganin da zan yi amfani da shi kenan? Ta ce tana tambayar kanta. I, su ne maganin da zaki nema ki yi amfani da su na ciwon kunnen da yake miki a yanzu. Domin cutar kurumta ta rabu da ke insha Allahu Rabbi. Ni ce tsohuwa Nabika wacce kike gani a zahiri lokacin haihuwar Imran. Yanzu ba zan fito miki ƙuru-ƙuru ba, shi yasa ni amfani a mafarki. Inna ta shiga wage-wage cike da tsoro, bata ga mai maganar ba, kuma muryar tsohuwar cikin mafarki ce. Tana mamakin sauyawar kunnenta. Ƙwarai ba mafarki take ba, tun daga shi garau duk abin da tsohuwa Nabika ta ce mata a yanzu ta ji. Da sauri Inna ta sauko daga kan gadon ta nufi falo don gaskata cewa da gaske ne jinta ya dawo. Inna ta samu Ami da Fadila a falon suna hirar Kausar da ta samu sabon aiki na koyarwa a makarantar sakandare da ke nan unguwar Sarki. Garau take sauraron su, babu wani tangarɗa. Zafi ne kawai da kunnen take yi mata. Ta samu guri ta zauna, Ammi ta ce mata cikin maganar kurame. Inna, sannu da fitowa, yau kin sha barci sosai. Yauwa, alhamdulillah, yanzu nan na farka. Inna ta mayar mata cikin zancen kurame, bata mayar mata da amsa da baki ba. Fadila ta gaishe ta ta amsa cikin maganar kurame, fuska alamar tambayar me ya same ta a kafa. Nan Ami ta labarta mata komai. Inna sosai lamarin ya sa ta shiga damuwa. Daga bisani ta mata addu'a da fatan samun lafiya. Inna ta shiru tana tsumayen fitowar Imran. Dan babu abin da take buri face ta ga fitowar Imran, ta ji asalin muryarsa. Tunda ta haife shi ya fara magana, bata san ya muryarsa take ba. Sai dai in yayi magana da ƙarfi, shi ma bata gane ya muryar take, sai dai ta ji maganar kawai. Imran ne ya fito da takardun da suka ɗauko a gidansa, ya ƙaraso falon fuska cike da fara'a. Ƙawar Farida, ya kafar? Da fatan zugin ya ragu. Ya tsina fuska ta ba tare da ta ce komai ba. Sarai ya san ba ta so kuma yake son tsokanar ta. Ammi ta yi dariya. Fadila da Farida sun yi hannun riga don na ga tsantsan tsanarta ƙarara a idon Fadila. Ami, rabu da ita, duk cika baki take amma tana son ta. Wa ya sani ko suna magana a waya. Allah ya tsare ni har abada ba ni ba Farida. Ai kai ka fi ni kusanci da ita tunda matarka ce. Ta yi magana cike da jin haushi. Duk suka sa mata dariya, Inna dai murmushi kawai ta yi. Ba ta son nuna musu ta ji komai. Yauwa Ami, ga takardun nan, Allah ya ba mu nasarar ɗauko su. Sai Abba ya ajiye min, na cire wasu takardun banki, ina so zuwa gobe da safe insha Allah in Allah ya kai mu sai in yi amfani da su. Alhamdulillah, bari na kira Alhaji tunda yana ciki. Ta miƙe ta ɗauki jakankunan ta wuce da su ɓangaren Abba. Minti 6 da shigar ta sai ga sun fito tare. Abba yana sanye da farar jallabiya, jikinsa da ruwa. Da alama alwala zai tafi masallaci. Domin ana gab da kiran sallah azahar. Imran, masha Allah, ashe kun ga takardun. I Abba, amma mun ɗan sha wuya kafin mu gansu. Insha Allah gobe ina so na je banki domin in kwashe duk kuɗin akawun ɗina na sanya a sabbin da zan buɗe. Ina so ka kira kwamishina ya haɗa ni da wasu 'yan sanda mu je yanda abin zai mana sauƙi. Ƙwarai kuwa, ka yi tunani, bari na kira shi mu ji yanda abin zai kasance. Nan take Abba ya kira kwamishina suka tattauna. Ya tabbatar masa da kes ɗin ya danƙa DPO da ke nan unguwar Rimi. Sai su je da safe su same shi, DPO da kansa zai masa rakiya zuwa banki. Da haka suka yi sallama, Abba ya mishi godiya. Abba ya wa Imran bayanin yadda suka yi. Imran shi ma ya godiya. Kai, tashi mu tafi masallaci, an fara kiran sallah, mu samu mu gabatar da nafila kafin a tada iƙama. Hajiya, da fatan an kammala abincin domin ina jin 'yar yunwa. Kin san mu masu ulcer ba ma wasa da cikin mu. Yayi magana yana 'yar dariya. Duk su ma suka sanya dariya suka fita suna hira da Imran. Ammi ma ta miƙe, Fadila, bari na yi sallah sai na zo na taimaka miki, ke ma ki samu ki sallah. To Ammi, a fito lafiya. Inna sai da ta bari Ammi ta shiga ciki ta isa wurin Fadila. Tashi mu je in taimaka miki kimtsa, cewar Inna cikin murya mai taushi da sanyi. A gigice Fadila ta kalli Inna, bakinta ya ɗauki rawa, tana son yin magana amma ta kasa. Murmushi Inna ce tare da ɗora hannunta akan leɓenta. Shiru, kar ki ce komai, tashi mu je, kuma wannan sirri ne tsakanin mu, je ɗaki na baki labari. Wani ƙarfi Fadila ta ji ya kama ta, Inna ta miƙe. Duk ta ƙosa ta jiya aka yi maganar Inna ta dawo. Ta shiga kokonto da wasuwasi. Anya abubuwan da suka faru yau ba mafarkai nake yi ba kuwa? Ta ce a ranta. Suna isa ɗaki Inna ta rufe ƙofa da ke ta kai Fadila jikin bango.
Jikin gado ta zaunar da ita. Sai da suka gabatar da sallah azahar tukunna kafin suka zauna gefen gado. Inna ta soma magana. ‘'Yata, ki daina mamaki da ikon Allah, domin shi ne mai yin yanda ya so da bayinsa. Shi ne ya saukar da cuta da kuma maganinta tare da ni'imarsa. Sannan ya sanya aljanu suke cuɗanya a cikinmu, wanda mu bil'adama ba ma ganin su, su suke ganin mu. Akwai na ƙwarai da kuma mugaye, kamar yadda mu ma a cikin mutane akwai haka. Na haka zan gaya miki yadda aka yi na samu ji na ya dawo, muryata ta bayyana. Tsananin mamaki da tsoron Allah ya hana Fadila magana. Banda kabbara da tasbihi ba abin da take ambato a ranta. Nan inna ta kwashe labarin tsohuwa Nabika tun farkon haɗuwarsu lokacin haihuwar Imran da kuma mafarkinta na yau, duk ta faɗa mata. Fadila ta shiga mamaki sosai. Sarki ya tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Allah kai ne Allah mai yaye duhu zuwa haske. Lalle lamarin Allah ya fi gaban kwatance. Alhamdulillah inna, na yi farin ciki. Allah kuma ya yaye miki wannan ciwon kunnen ya baki lafiya. Amin ya rabbu diyar albarka, ai na ɗauke ki a matsayin Imran dan na ga abbanku ya ƙwace ya Imran ya ƙwace shi. Ta yi magana cikin zolaya. Fadila ta yi dariya, ina ni ma yanzu ke ce ta na bar masa Ami da abban. To Allah ya muku albarka ko duka. Ni Imran ya dawo ki ƙara mishi magana akan maganin da na ce ya siyo min. Dan ciwon kunnen ya takura ni. Insha Allahu zan yi mishi tuni. Fadila ta lura inna tana nuna kawaicin ɗan fara akan Imran. Abin ya burge ta sosai. Komai na inna yana burge ta, tana fatan ta kasance irin ta. Domin mace ce mai dattako da sanin ya kamata. Lallai za ta so ta yi jika da ita sosai domin ta samu wasu ilimi na zamantakewar rayuwa. Sai yamma Imran ya fita shi da Abdul suka siyo wa inna magani. Sai da suka je nesa sosai suka samu maganin. Har da kayan kwalam da makwalashe yayo, rabin siyayyar na Fadila ne domin ya san za ta so saboda zama wuri ɗaya da take fama da shi. Hakan ya sanya farin ciki sosai a zuciyar Fadila. Ta yi mishi godiya da addu'a domin ita ma ta ji daɗin siyayyar. Yusuf mijin Maryam sukuku ya a gurin aiki cike da tunanin yadda zai samu mafita akan wanda zai je ya samar ya sanar da maganar su Farida. Har wani ciwon kai ya ji yana barazanar kama shi. Dole ya kice tunanin gudun kamuwa da wani ciwon na ba gaira ba dalili. Ya alƙawarin hukunta Maryam ta cikin ruwan sanyi ba tare da ta gane ya san komai ba. Zai je ya samu galleliyar budurwa ya aura, ya san tabbas hakan shine zai tada mata hankali matuƙa. Kuma zai gyara alaƙarsa da 'yan uwansa, tunda dama abin da mahaifiyarsa take ta kuka da shi kenan akan ya ƙara aure. A wannan auren ne zai dafa Maryam cikin ruwan sanyi. In ta nutsu dan kanta, in kuma ta ƙi wa kanta karatun ta nutsu, to zai sake ta ta kama hanyarta. Duk da tarin san da yake mata, zai iya yakice ta a rayuwarsa. Domin zama da mace mai bin boka hatsari ne. Duk da ya ji a bakinta cewa ta tuba, hakan shine yasa zai sassauta mata hukunci, amma fa ba zai saki jiki da ita ba, dole ya yi ɗari-ɗari da ita. Yana bibiyar lamuranta har sai zuciyarsa ta samu nutsuwa cewa tuban gaske ta yi, ba tuban muzuru ba. Washe gari Nura da Bilal suka kama hanyar ƙauyen Gadar Gayan a motar Bilal. Ba su sha wata wahala ba, da taimakon wani ɗan acaɓa suka je gidan Boka Tsatsubu. Cikin gari yake kamar zaka bar cikin ƙauyen, an soma shiga daji, gida ne ƙerarre mai kyau kamar ba a cikin ƙauye yake ba. Ko da suka shiga sun samu mutane biyu a kan layi. Sai da suka shiga daga bisani boka ya musu izini da su shiga ciki. Boka Tsatsubu ya kalli Bilal, "Fita ka ba mu wuri, sai na gama da shi ka shigo, kai kuma ka jira ni a nan tukunna." Ya ƙare maganar yana kallon Nura. Da sauri Bilal ya fita ya ja musu ƙofa. Hakan ya yi wa Nura daɗi domin yana buƙatar sirri. Baya son duk abin da zai ce Bilal ya ji. Nura yana tsaye kansa sunkuye, baya son ganin fuskar bokan domin yana da mummunar fuska. Gashi baki wuluk, ga wani irin tarin ƙasa a gaban bokan wanda aka zuba shi na musamman. Yashi ne na gefen teku aka ɗebo mai yawa aka zube a gun domin mazaunin bakinsa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.
Ni ce taku kamar kullum, Maman Halim, nake cewa a yi saurare lafiya.